Barka da zuwa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu daga tashar Hausa TV. Tashar Hausa TV tashar ku ce mai kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye da kuma labarai da ɗumi-ɗumi. Duba da yadda yanzu yawaita fyaɗe ya yi yawa a cikin al'umma, hakan ne ya sanya manyan mutane ke ta ƙoƙarin rattaba hannu da kuma miƙa wa majalisa yadda ya kamata a rinƙa ɗaukan mataki a musulunce. Ta wannan hanya ne kaɗai aka iya magance wannan fyaɗe, duba da irin yanayin yadda fyaɗe ya zama ruwan dare a Najeriya. Fyaɗen yakan farawa tun daga kan 'ya'ya mata ƙanƙana masu shekara 5, 6. An taɓa samun wadda aka yi wa fyaɗe a Kano wadda take da shekara 3 da 'yan motsi. Waɗansu na ganin rashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki ya zamto gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, hakan ne yake sanyawa ake ƙara samun masu yawaita fyaɗe. Yanzu haka ana daf da rattaba hannu a kan ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki wanda ya yi tsanani domin magance cutar fyaɗe a Najeriya. Kuma akwai yiwuwar sanya doka ga mata waɗanda za su ke fita waje da kuma kasuwanni. Duba da irin yadda wasu malamai sun yi bayani akan irin shigar da mata ke yi, hakan yakan janyo musu kaso 70% yi musu fyaɗe. Zai yi wahala kamar yadda suka kwatanta ganin mace kamila mai ɗauke da hijabi ko kuma wacce ta suturce jikinta ka ji an mata fyaɗe. Duba da irin yadda waɗanda ke sanya hotunansu a shafukan sada zumunta irin su YouTube, Facebook, Twitter, hakan ne ke jawo musu a yi musu wannan mummunar ta'asa. Kuma hakan ya nuna cewa irin yadda mata ke yi a wajejen bukukuwa, hakan yakan tada wa wasu mazajen hankali, ya sanya ake ƙoƙarin sanya doka ga dukkanin mata ko maza da suka yi aure su a hana taɓa juna a waje ko kuma inda za a haska wa duniya ta gani. Sannan kuma fitaccen jarumi wato Ali Nuhu Muhammad ya bayyana cewa hakan yana samuwa ne duba da irin yadda mata ke yin shiga kamar tsiraici ko kuma tsirara-tsirara suna yawo a gari. A shirye nake domin kawo muku wani shiri wanda zai faɗakar da kuma ilimantar a fagen yi wa mata fyaɗe, don yanzu haka mun yi nisa a gurin shirye-shiryen fina-finan da muke yi domin ƙara wayar da al'umma game da irin fyaɗen da ake yi a Najeriya. Sai dai kuma bayan furta wannan kalami ne Adam A. Zango shi ma ya wallafa a shafinsa domin ganin yadda tauraruwar Momee Gombe ke haskawa, yake ƙoƙarin sanya ta a shirin da zai yi shi ma domin faɗakar da al'umma ga fyaɗen da ake ƙoƙarin yi a Najeriya. Adam A. Zango ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa shi ma a shirye yake domin ba da gudunmawarsa ga irin matan da suke fitar da tsiraicinsu na sanyawa a shafukansu na sada zumunta domin kawo musu irin.
illar da yake haddasawa ya sanya zan shirya wannan fim. Shahararren mawaƙin nan wato Sadiq Zazzaɓi ya shirya waƙa wadda ya gabatar da ita a majalisa domin ganin yadda yawaitar fyaɗe ya yi yawa a Najeriya. Inda fitaccen mawaƙin ya bayyana wa manema labarai irin tumurzun da ya sha yayin rubuta waƙar, amma ya samu taimako ga mutane da dama irin yadda suka ba da haɗin kai ga kai ga bidiyon ya samu nasara. Sannan kuma ya haskawa alƙalai da lauyoyi hanyoyi daban-daban ta yadda za a ƙara magance wannan cuta ko kuma wannan fyaɗe da ya yawaita a Najeriya. Inda ya ce akwai sakaci na lauyoyi da irin yadda suke baiwa masu waɗannan mummunar ta'asa kariya domin hana su su ɗauki hukuncin da ya dace a kansu. Duka dai shahararren mawaƙin nan wato Sadiq Zazzaɓi ya bayyana irin abubuwan da ke faruwa ga har ta kai ga an yi wa matan fyaɗe a cikin wannan waƙar tasa mai suna Da Fyaɗe. Sannan kuma ya saki bidiyon ta a shafinsa na sada zumunta wato YouTube da kuma Twitter. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam su ma sun tanadi lauyoyi da dama domin ƙara faɗaɗa bincike gurin yadda za a hukunta mai wannan mummunar aƙida ko kuma wanda ke yi wa mata fyaɗe. Hakan ya sanya lauyoyi yanzu sun mayar da hankali wajen gano irin yadda za a ɗauki mataki a harkar. Sadiq Zazzaɓi dai ya ci gaba da bayyana wa manema labarai cewa kuma zai ƙara yo wata wadda za ta ƙara wayar da al'umma game da irin halin da ake da shi a cikin Najeriya. Inda ya bayyana cewa aƙalla zai yi bidiyoyi fiye da guda uku domin ƙara wayar da al'umma da kuma irin shigar da mata ya kamata a ce suna yi musamman idan za su fita daga gidajensu. An ƙara jajantawa Ali Nuhu Muhammad wanda mahaifinsa ya rasu a kwanakin baya, inda mutuwar ta ɗauki tsawon lokuta a shafukan sada zumunta, inda ke ta musayar wuta ko kuma mayar da martani akan wasu waɗanda suke juya harsunansu suna ƙoƙarin alaƙanta mutuwar da kuma dangantakarsa da mahaifinsa. Ali Nuhu Muhammad dai ya yaba wa waɗanda suka taya shi ta'aziyya, sannan kuma ya yi ƙoƙarin ɗaukan mataki ga waɗanda suke cewa an ƙona gawar mahaifin nashi. Duk da cewa ba musulmi ba ne, amma ba a ƙona gawar mahaifin Ali Nuhu ba, an yi mata sutura kamar yadda addinin Kirista ya tanada, amma ba wannan waɗanda ke ƙona gawa ba. Fitattun jarumai a kafar sada zumunta sun ta yi wa Ali Nuhu Muhammad ta'aziyya ta hanyar sori sori da kuma kalamai waɗanda zai sanyaya masa zuciya. Hakan ya sanya wasu suka yi amfani da wannan damar suke ta bayyana abubuwan da zuciyarsu ta raya musu a shafukansu na sada zumunta. Nuhu ɗin dai wanda mahaifi ne ga fitaccen jarumi wato Ali Nuhu, an yi jana'izarsa a garin Gombe inda ke da gida a can. Sannan kuma an bayyana auren MC Tagwaye, kamar yadda aka rinka haskawa a shafukan sada zumunta da cewa wannan shine karo na ƙarshe da za a ke ganin ango ya yi wani abu da mata.